Wani yake cewa malam, shin ya halatta idan mutum musulmi ya samu aiki a garin da ba na musulmi ba kuma babu masallaci kwata-kwata a garin ya zauna ya wannan aikin?
Eh to, abinda ake gudu shine idan ya zanto kana tsakiyar wanda ba musulmi gaba da baya, to addinin naka zai yi rauni, domin wasu abubuwa na addinin zaka kasa yi, wasu dokokin zaka kasa kiyaye su, zaka ga ganin abubuwa da ake yi na saban Allah baka isa ka kauce musu ba. Wato kai ma kanka addinin naka zai rauni. Gashi yanzu tun daga sallah ma ka fara tunanin ina zaka je sallah, babu inda zaka je sallah, ba zaka je kiran sallah ba. Sannan bil muqabil ta wani ɓangare kuma zaka riƙa ganin wasu abubuwa da za su munana maka, zaka ga tsiraici, zaka ga ana faɗar maganganu marasa kyau, marasa daɗin ji, zaka ga abubuwa suna gudana na saɓan Allah a fili, baka da ikon abin da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya rayu tsakiyar mushrikai. Domin rayuwarsa tsakiyar mushrikai zai taɓa addininsa, shi ma zai taɓa imaninsa, saboda ita shi laifi in kana nesa da shi ka fi ƙyamarsa, saɓanin kana ma kusa da shi. In kana kusa da shi za ka ɗan fara ƙyamarsa. Yau in ka fito ka ga wani da wata tsirara suna wasu abubuwa da shi abin nan, ka kau da kai. Gobe ma ka fito ka kau da kai, jibi in ka fito ba lalle ka kau da kai ba. In kai sauri ka wuce, gobe ma kai sauri ka wuce su. In ka kwana biyu sai ka gaba, wata rana sai ka ma tsaya kana kallo, wata rana ma sai ka kula su ma har ku yi magana. Yau da gobe ka daina jin wani abu, wannan tsikar jikinka da take tashi za ta daina. Shi yasa za ka ga yawanci waɗanda suke zuwa su daɗe a gharb, in dai ba sun yi sa'a suna cikin musulmi koyaushe ba, in dai za su riƙa shiga cikin, to sai ka samu cewa ba su da ƙyanƙyamin saɓon Allah, saboda kullum ganinsa suke. Duk abin da kake gani kamar mahauci ne da yake aiki a mahauta, kullum yana ga jini kaca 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 kaca. Da haka shi jini ba zai tsorata shi ba, saɓanin wanda bai saba ba, yana shiga ya riƙa ganin can an yanka, can ga jini yana tashi can, duk zai ji jikinsa yana abin da likita da ya saba yin tiyata ya kama mutum ya yanka shi, ya feɗe shi, ya fasa shi, ya ɗinke, ya waye. Yau sanda zai fara abin zai na yi jikinsa yana rawa, ana koya masa, amma daga baya zai zama normal. To haka hatta laifi, hatta zunubi haka yake ga ɗan adam. Shi yasa ka Allah na ce la taqrabu zina wala taqrabu mal al yatim, kakku kusanta, kakku kusanta, domin kana kusanta ko kana in wata rana sai ka fada. Inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi maharima. Kowane sarki yana da wato shinge inda yake shingewa, ce wannan gandun sarki ne, dabbobinsa ne kawai za a ɗaure a gurin su kiwo. To kada ka kusanci gandun sarki da dabbobinka, domin wata rana dabba ka za ta faɗa ciki, kana faɗa ciki ko shi kenan za ka abin nan, za ka shiga wani fushi na wannan mai wannan sarki. To haka Allah yake da shingensa, su ne abubuwan da ya haramta. To shi yasa zama a irin wannan da sunan aiki to kuma zai yi shafi tasirin addinin ka yau da gobe, sai ka ga abubuwan ka suna ta ci gaba. In ka samu inda za ka je ka yi aiki kana tare da 'yan uwanka musulmi, ko da akwai abu na fasadi, babu inda za ka je ba fasadi. Ƙasashen musulmi ma ga su duk cike suke, amma dai wani gurin ya fi wani gurin sauƙi, wani gurin za ka ga ɓarnar kuma za ka ga abubuwa masu kyau har ila yau ta wani ɓangare.